أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya raya mu zuwa irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Laraba, 6 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 23 ga watan 8 miladiya 2023. Muna cikin wannan littafi na Iziya a irin wannan rana, muna cikin babi na alwala, cikin abin da yake warware alwala. Yace:
فرعان.
Wasu rassa ne guda biyu.
الأول.
Na farko,
القرقرة الشديدة.
ƙugin ciki mai tsanani.
توجب الوضوء.
Ya wajabtar da sake yin alwala.
الثاني.
Na biyu kuwa, Malam ya faɗa a cikin littafin Madawwana.
قال في الكتاب. إن صلى وهو يدافع الحدث.
Idan mutum ya yi sallah yana mai matsi kari, yana mai matsi kari, bawali ko rihi ko bayan gari,
أعاد أبدا.
To ya sake sallah har abada idan har hakan ta hana shi aikata farilla ne.
نعم. وقال الأشياخ.
Da ya ce a ƙa'a da abadan ya saki abin ya dalaki ne, to amma a nan malaman ne za su yi magana. Wa qala al-ashiyahu, shehannan malamai na ilimi na fiqh sun yi magana sun ce:
إن منعه ذلك
Idan wannan matsewar ta hana shi cika farilla ce, farillai ne ta hana shi cikawa, ya sake wannan sallah har abada.
أعاد أبدا. وإن منعه من تمام السنن.
Idan kuma wannan matsewar ta hana shi cika sunna ce, sunnoni ta hana shi cikawa, ya sake inda lokaci, in babu lokaci sallarsa ta yi.
أعاد في الوقت. وإن منعه من تمام الفضائل.
Idan kuma wannan matse bawali ko rihi ko bayan gari ta hana shi cika mustahabbi ne a sallar, to babu ramuwa a gare shi.
فلا إعادة
An kasa abin gida uku: akwai matsayin farilla, akwai matsayin sunna, akwai matsayin mustahabbi. In farilla ta hana aikatawa a sake har abada, in sunna ce inda lokaci ya sake, in kuma mustahabi ne to babu sakewa kan shi wannan mai matsewa.
الثالث.
Magana ta uku cikin abin da yake warware alwala.
زوال العقل.
Gushewar hankali ya warware alwala.
بالإجماع.
Da suma.
أو الجنون.
Ko kuma farfaɗiya, bugun aljani kenan.
أو السكر.
Ko kuma maye.
كان السكر من
Shi wannan mayan daga haramun ne aka sha, na haram na asali, ko kuma halali ne wanda ya bugar da mutum ba tare da ya sani ba.
أو حلال.
Idan wancan na haramun ne akwai hukuncin wato bulalar giya, amma idan na halali ne alwala ta warware, amma shi an masa afuwa saboda ba da sani ya sha ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah tajawaza li an ummatil khata wa nisyan wa mastakuri wa mastukuri wa alayhi, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, kenan da nassin Qur'ani. Na'am.
أو بنوم.
Ko kuma bacci ne, idan bacci ya gusar da hankalin mutane mutum, to wannan bacci duk da dai ya kasu kaso huɗu: tawilun saqilun, qasirun saqilun, dukkan sun warware alwala ittifaqan. Tawilun khafifun an so a sake alwala, kasirun khafifun ba a sake alwala. Daman kala huɗu ne: tawilun saqilun, qasirun saqilun, waɗannan guda biyu, dogo mai nauyi, gajere mai nauyi, sun warware alwala. Dogo mai sauƙi misali ne a sake alwala, gajere sauƙaƙe ba sai an sake alwala ba. Mun karanta ma wannan tun a baya, tun a littafin Ajmawi. Yawwa, saboda haka a nan kaga shi kawai bacci malam ya kawo, ba sai ma tafsilin ba, dan ya san ka biyo wannan littafin.
إن ثقل.
Idan bacci yayi nauyi, yayi tsawo ko kuma ya takaita, wannan kawai ba ya riga gama ma karatun.
وطال أو
Yanzu a can dogon karatu malami, amma shi a nan kawai sai in ta kula wa qala au kasura, shine in saqu tawilun saqilun kenan, au kasirun saqilun, shikenan ya gama.
بخلاف النوم.
Sabanin bacci mai sauƙi, domin shi bai warware alwala ba, ko da yayi sauƙi, sai dai mustahabi ne a sake wannan alwala.
فإنه لا ولو وهو الذي يشعر
Wani bacci ne dogo mai sauƙi? Shine ma'abocin baccin, shi ma'abocin wannan gyangyaɗi muke cewa da shi da Hausa. Shi wannan gyangyaɗi, mai wannan gyangyaɗin ya shi'uru sahibuhu, sahibun naumi kenan. Shi mai baccin yakan iya gane ga wanda ya tafi daga majalisar su da kuma wanda ya zo da ɗan abin da aka tattauna.
لمن يذهب ومن يأتي.
Mutum ya yi fakare bayan yana da alwala, sai can sai dan wanda aka ce kai bacci ba, kai ta ba bacci ne, to me aka yi? Ce wane ne ya zo ya ce ya sai gidan nan naira miliyan kaza, har aka ce sai an rage kaza da kaza, aka ja faɗi wannan abin daidai. To lallai ba bacci ne mai nauyi, ya san abin da aka yi. Amma ya ɗan yi ya yi wannan, za ka yi kai bacci kake ta, to me aka yi? Ce me bacci kai, ga gashi da gaddama kuwa, ce ya bacci kai, saboda haka bai san me aka yi ba, saboda haka shi kenan Allah ya sa bacci yayi nauyi kenan, bacci yayi nauyi.
والثقيل
Ba dogon bacci mai nauyi shine wanda ma'abocin wannan bacci bai gane abin da aka yi ba.
هو الذي لا يشعر صاحبه بذلك. ويحرم على المحدث الصلاة.
Sallah ta haramta ga duk wanda yake ba shi da alwala. Wa man salla bi ghairi wudu'in amida fa huwa kafirun. Eh, wal iyaz billahi, in dai da gangan ne, sai dai wani uzuri ne kuma ya sa ba a yi hakan ba.
والطواف.
Hakan nan dawafi ya haramta ga wanda ba shi da alwala, sai dai illa rura haka ta kama, in ce mama ce.
وسجود التلاوة.
Sujjadar tilawa idan mutum yana karatu in ba shi da alwala ba zai wannan sujjada ba.
وسجود السهو.
Da sujjadar rabkanuwa kabali ko ba'adi, ma'ana mutumin da ba'adi ta kama shi aka ce yayi a ko ina ne, sai ya tuna ba ta kama shi amma lokacin ba shi da alwala, to in zai wannan sujjadar ba'adi ta ramuwa yayi alwala cikakkiya sai sujjadar ya rama kenan.
ومس المصحف.
Mai hadasi mai kari ba zai shafi takardar Qur'ani ba, ba zai shafi Alqur'ani ba, balla tana ya ɗauka da hannunsa ko da sanda ba zai ɗauka ba.
بيده أو بعود. وحمله بخريطة
Ba ma zai rataye alƙur'anin a cikin kyalle ba, a jikin kyalle ya rataye ya ɗauka, au illaƙatin ko rataye.
أو إلاقة. ويجوز مس اللوح
Ya halatta shafar Allah da aka rubuta alƙur'ani a jiki ga wanda yake lil mu'allimi.
للمتعلم. نعم.
Eh, mu'allimi ne ana.
نعم.
Ana amma ban sani ba ko ana ku muta'allimi ne.
نعم.
Lil mu'allimi ga Alaramma ko ustazi mai ba da darasin Qur'ani zai iya taɓa allon da aka rubuta wani abu na daga alƙur'ani a jiki, ko kuma shi ɗalibin shi ma ya halatta in yana da ɗahara kamar alaramomi ko kuma ƙolawa ko garada ko titibirai ko ɗalibai ne za a iya ainihin ɗaukar Ƙur'ani ko da ba alwala, amma dai zamana sun yi ɗahara.
للمعلم والمتعلم على غير وضوء
Ba tare da alwala ba, amma kawai sakir wanda baya mu'amala da karatun Qur'ani in zai taɓa Qur'ani sai ya alwala, ba shi da wannan damar sai ya alwala.
ومس الجزء
Ya halatta shafar juz'in Alƙur'ani ga wanda yake neman sani, ko da baligi ne ba komai,
للمتعلم ولو كان بالغا. ويكره للصبيان
amma ana karhantawa ga ƙananan yara su ɗauki Alƙur'ani wanda ya tattaro irin ƙur'anan nan wada da ake ganin ɗan ƙananan ƙur'ani ba ƙur'ani ba ƙarami, sai dai kawai ƙaramin bugu.
مس المصحف الجامع
To ba daidai ba ne a dinga ba yara Alƙur'ani gaba ɗaya suna ɗauka. Wannan malaman Islamiyya Alƙur'ani ake gaya wannan. Saboda girmamawa kada a dinga ɗaukan Ƙur'ani gaba ɗaya ana ba yaro. Saboda yaro wani lokaci za ga wannan jakar da kake gani ana tafiya an dawo daga makaranta doke doke ake da ita. Wannan ya jefi wannan da ita, wannan ya jefi wannan. Kaga Qur'ani yana ciki da shi yake jifa kenan. Kaga wannan lalle sai musulmai sun kiyaye wannan daraja. Haka nan kira zuwa ga malaman a islamiyya da tafiz da sauransu, jefar da takarda kawai ta karatu a ƙasa ba daidai ba ne. Yawa za ga yara wani abu ya faffalle sun yar wani lokacin ayoyin Qur'ani ne a jiki. Dole sai malaman islamiyya ko malaman alqur'ani suna kula da irin wannan. Takarda a dinga jefar da ita wata da alqur'ani a jiki, ko kuma sa yaro ya yi satin alqur'ani ya rubuto kuma a jikin exercise wani lokaci ga takardar a ƙasa ba daidai ba ne. Shi alqur'ani abun kiyayewa ne. Duk wasu bala'o'in ana faɗawa ne ta inda su al'umma ma suna saba Allah ba sani ba. Saboda haka kiyaye wannan, saboda girma alqur'ani ba a ba yaro qur'ani kusan da guda saboda kiyayewa. Ba haramun ba ne amma takarar dan ne. Kamar inda aka ce mai haila ba za su da kuma alqur'ani ba ne, nan ma kiyayewa ne. Ko da wani ya ba da fatawar mai haila za ta yi da kuma alqur'ani, wanda ya ce ba za ta dakuma ba ya fi girmama alqur'ani fiye da wanda ya ce ta dakuma kawai. Yawwa, kiyaye wannan. Na'am.
الجامع للقرآن
A baiwa yaro abin da ya tattaro musafin da ya tattaro duk Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Minatu wa Nazi ba tare da alwala ba.
من غير وضوء.
Yaro ce kai ya alwala zai girma Qur'ani. Ya ce sai kai alwala la ka ɗauka. Ya san Alqur'ani da girma, zai iya wannan abin zai iya tasirantuwa da shi. Akwai wani karatu da muka yi a cikin ta'alimul muta'allim cewa ba a dora wani littafi a saman Alqur'ani.
Wallahi wannan abin ya tasirantu ni a gare ni, ba na iya ɗora wani abu akan Alƙur'ani. Duk da dai mai littafin ya ce in lam yurid bi zalika istighfaban fala basa. In dai mutum ya ɗora wani abu akan Alƙur'ani ba yana nufin kaskanta Ƙur'anin ba, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma duk da haka wani abun mu yayi tasiri a kanmu. A cikin littattafai duka da na tafsirai da na hadisai da na fiqh, idan ka zo ka samu zaka samu a layin da muke yi, in dai ba iya alqur'anin aka jera iya su alqur'anan ba, in dai ba iya su ba ne, to zaka samu alqur'ani shine a saman littattafai gaba ɗaya. Duk yanda za ka dora alqur'ani a saman duk littafi, wannan ladabi ne. Saboda haka yaro idan aka ce sai ya yi alwala zai taɓa alqur'ani, wannan tun daga nan an dasa shi akan ganin alqur'ani ba wasa ba ne, zai gane wannan. Kaman a baya ne yaro da in yayi ashariya ko yayi zagi, sai ka ji dattijai magabatan sai ka kuskure bakinka, sai ka kuskure bakinka, wato saboda yayi mummunan zagi. Irin wannan kundume kunduman zagi da ƴaƴan Hausawa suke zagi na rashin mutunci, zagi na tsaman nama, na ashariya mara jin mara daɗin ji. To a da idan yaro yayi wannan a ƙasar Hausa sai ce je kuskure bakinsa dan ya san wannan zagin ba kyau. Duk wannan tahziri ne saboda yaro ya gane abu mai girma ne, wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne. To nan dai abin da aka faɗa kenan, kada ya daƙumi Qur'ani, musamman shi ƙaramin yaro da bai balaga ba, sai yayi alwala, haka aka so.
فصل.
Fasali kenan.
وموجبات الغسل أربعة.
Abubuwan da suke wajabtar da wanka abubuwa guda huɗu ne.
انقطاع دم الحيض.
Yankewar jinin haila.
ودم النفاس.
Nan sai sa yanke da'u dami, sai wani ya wani ɗugu kamar ya gama full stop ɗin karatun. Ana ba wannan ɗugon gaskiya, wannan ana gashi a nan, amma dai ba wannan ɗugon a ka'idar rubutu. In kida dami haidi kawai shine karatun. Yankewar jinin haila ya wajabtar da wanka.
ودم النفاس.
Da yankewar jinin biki na haihuwa kenan.
والموت.
Haka wato mutu, wa salisul mautu bihi fa tabiru, amma wannan akwai saɓani a bisa wankan mutuwa. Shi wankan mutuwa ya wajabta, ya wajaba ne to kawa ga wanda ya mutu. Idan wankan janaba wajibi ne ga wanda ya janaba, idan wankan haila wajibi ne ga wanda haila ta yake kan wa, akan wa yake wajibi akan ta ko? Idan wankan biki ya zama wajibi akan wanda ta haihu jinin ya yanke, to sai ce wal mutu, mutuwa ma wajibi ne. Shi wanda ya mutu akwai wajibci a kansa ne? Ba wajibci a kansa, shi sa akwai a magana akai. Yawa sai dai zama faradu kifayatin akan sauran al'umman musulmai, sai ya zama idza qama bihil ba'd faqad anil baqina. Akwai inda ma wankan ba zai yi sai ya yi ruwa, in ya ƙone duka gaba ɗaya babu dama inda za a kama a wanke, sai da ya ba masa ruwa. Saboda haka dai wankan mutuwa ba shi daga cikin wankan wajibi, amma dai malam ya kawo shi ana akwai kawalai da yawa akai dai, amma dai wannan wa bi hadha kifaya, dan wannan dai ya isa a isar, ba wajibi ba ne akan shi wanda ya mutu. Wanda ya mutu ba wajibi akan sa. Idan zai zama wajibi sai dai ka ajiye shi a cikin farar kifayatin akan sauran musulmai, an so a wanke shi mamaci. Na'am.
والجنابة.
Ita janaba.
وهي نوعان.
Kala biyu ce.
خروج المني.
Fitar mani ya wajabtar da wanka.
المقارن للذة المعتادة من الرجل.
Wanda yake gamuwa da jin daɗi na al'ada. Wato shi wato maniyin na namiji ne.
أو المرأة.
Ko kuma fitar maniyin mace duk ya wajabtar da wanka.
في نوم.
A bacci mani ya fita ya wajabtar da wanka.
أو يقظة.
Ko kuma a faɗake ya ƙawatin, ba za ka ce ya ƙawatin ba. In ka ce ya ƙawatin ka ɗaure ƙafun ya ƙawatin, a'a ya ƙawatin ko a faɗake da fataha a ƙafun kamar yadda muka yi masu felin haka.
بفتح القاف. ضد النوم.
Wato ya ƙazatin kishiyar bacci kenan.
وقد يجب الغسل.
Haƙiƙa wanka yana wajaba saboda fitar mani ko da ba tare da jin ba tare da gwamuwa da jin daɗi ba.
لخروجه. من غير مقارنة اللذة. مثل أن يجامع
Misali a ce mutum ya jima'i ya ji daɗi kuma gashi bai mani ba, sai kuma mani ya fito gare shi.
فيلتذ ولم ينزل ثم يخرج منه المني قبل أن يغتسل.
Wannan malam tahsil hasili ke a ka'idar fiqh. Malam tahsil hasili ke ana. Me tahsil hasili? Abin da yake daman akwai shi kuma ka tabbatar da shi, shine tahsil hasili. Malam fiqh suka duba wannan za su gane tahsil hasili malami. Amma wala Allah mutum ya wuce gurin ya bai ma gane abin da ake kira tahsil hasili ba. A nan cayi idan muka duba wa qad yajibul ghuslu, ina fata ana ji. Wankan janaba yana wajaba li khurujihi, Saboda fitar mani min gairi muqaranatil lazzati, ba tare da gamuwa da jin daɗi ba, wato fitar mani ba tare da an ji daɗin jima'i ba ya wajabta wanka. To kaman yaya? Mislu, misalin an yi jami'a, mutum ya je ya jima'i, falyatazza, kuma ya ji daɗi. Da ya ji daɗi, shin mujibul hasafatu bata wajabtar da wanka ba? To kaga a nan ko bai fitar da ainihin mani ba, ai mujibul hasafati ta wajabtar da wanka. Sai ce walam yunzil, gashi bai fitar da mani ba. To ai zai wanka. Sai ce summa ya karuju minhu, sai kuma manin ya fito gare shi, summa ya karuju minhu maniyu, sai manin ya fito gare shi kabala ai ya ga ta sadaka kafin wanka. Dama ai ko ya fito din ko bai fito ba, mujibul hasafati ta wajabtar da wanka. An gane ai. Amma idan mutum ya jima'i kuma bai fitar da maniyi ba, to ya je wanka saboda mugibul, saboda koyan mugibul hashafa, ya gama wankan kenan ya dawo sai maniyin ya zo masa. To wannan maniyin da ya zo masa sunansa ka zo banza, ba abin da ake yi. Yawa, shi zan malam a nan sai ya ce wa qabala an yaga tasila. Ashe kenan idan ba da an yaga tasila ne ba wanka a kansa. An gane? To ashe a nan malam tahsilul hasili yayi. An gane? Tahsilul hasili. An gane yayi? Yawa, shine tahsilul hasili. Kun gane? Wato wala Allah wani ba zai tabbatar da tahsilul hasil ba. Tabbatar da abin da yake tabbatacce. An ce buzu ya zo zai leƙa rijiya, sai kuɗinsa suka faɗa rijiya, sai yake sadak sadak, wato yayi sadaka. Ai tahsilul hasili ne. Waye ba sadaka? Da mun san yawa, ai shine ai. Yawa, ko kuma mutum ya fito neman wani abu aka kada shi, aka hana shi abun, sai koma daga baya, daman ni me zan yi da shi, daman me zan yi da shi, ba na so. A'a, tahsil hasil kake, abin ya riga ya gama tabbata ne. An gane wannan tahsil hasil malami. Allah sa dai an fahimta. Yawa, na'am.
Wa maghibu hashafatil
Kaga ya kawo ɗayan kenan. Wancan da ya wajabta ka koyan kan hashafar baligi ya wajabta masa wankan janaba.
Wa hiya ra'su.
Me hashafa ne? Tun daga kawai yake gama hashafa hashafa. Wai me hashafan nan ne? Me hashafa? Kan kubulo, kan shayi, kan kashiya, shine ra'asul zakari, kan gaba. Shine hashafa din da daga yau ka daidai.
Aw maghibu mithliha.
Ko kuma ɓuyan misalin ta in mutum mai loɓa ne. Ina fata an san loɓa. Idan mutum mai loɓa ne ko kuma mutumin da wanzamai suka yi kuskuren yanka suka guntule ta kaf, ko suka yi wa kansu matsala, ka san wanzamai akwai tsatsuba. Wancan shine na gadon waɗancan gidaje da waɗannan garare garuruwa, wata rana wani sabon wanzami ya zo, to sai ya zamana ka san su da irin waɗannan abubuwa, Allah zai kiyaye. Kawai sai ya zamana wani ya jawo shi ya sa kan gaban ya rurushe wanda aka wanda wai wancan ne bai yi ba, saboda haka yayi jifa ba wancan wanzamin sai kan ya guntule gaba ɗaya. To shi idan ya zo jima'i wancan daidai sai tun gurin ya ɓuye shi kenan wankan jaraba ya kama shi, ko kuma makamancin haka, wallahu alam. Na'am.
Min maqtu'iha.
Daga mayankarta.
Fi farji adami.
A kowane irin farji, fi farji, fi ayyi ma farjin min alhayawani kenan. Wato shi koyan hashafa ta baligi, in dai koyan hashafa ta ɓuya, ko a mace ta ɓuya, ko a namiji ta ɓuya, kai ko a dabba, Allah ya kiyaye, ko mutum zuwa yayi lalata da maza ko yayi lalata da dabbobi, in dai kan hashafar ya ɓuya, to wanka ya kama mutum. Kai ko mutum wasa yayi da gabansa, mani ya fito masa nan kuma ya wajabta masa wanka. Eh, fi ayi ma farjin min al-hayawani. Anan mutum wasa yayi da gabansa sai mani ya fita. Shine wato istimna'i yana jawo bala'o'i da yawa. Allah ya kare mu. Kuma wannan ja hankali ne ga matasa samari waɗanda suka balaga, musamman wanda ba su da kuɗin aure, ba su da damar aure, sha'awa tana takura musu. Mutum ya je ya rungumi ƙasa ya dinga ainihin jin daɗi da ita, ko wani fulo ko wani abu yana biyan buƙatar su da shi, to wannan haramun ne, kuma sai mutum ya yi wankan janaba. Kuma wannan abin yana gadar da damuwa, yana gadar da bakin ciki, yana gadar da daƙiƙanci, yana jawo lalacewar tunanin ƙwaƙwalwa. Allah ya kare mu.
Aw ghairihi.
Ko kuma wani ɗan adam.
Unsa aw
Na mace ce, na gama shari'a nan, mace ce ko namiji.
aw zakari.
Rayayye ne kai mutum ko mataccen abu ya je jima'i da shi, to sai ya yi wanka in dai kan hashawarsa ya goya. Wannan shine fa fiqhu.
Wa in lam yunzil.
Ko da bai inzali ba, koyan hashafa ya wajabtar da wanka. Wato shi koyan hashafa ittifaqan yana wajabtar da wanka kenan. Amma fitar mani kuma shi sai yayi muqarinan lillazza, domin akwai fitar mani da yake ba na mu'talatul al'ada ba ne. Akwai mutumin da za a iya falla masa mari, sabon mari ya sa ya mani. Akwai wanda zai iya faɗowa a sama, daga sama ko daga abin hawa ko wani tsotsayi sai ya fitar da mani, ko kuma wani kawai wani mota yawo aka sa giya aka fita guje sai ji wato an yi zullo da shi sai mani ya fito fit. To wannan ba zai wanka ba saboda ba jin daɗi ne na al'ada ba.
وتمنع الجنابة
Janaba tana hana abinda karruka ƙananu suka hana, hamma tare da ƙarin haramcin karanta alƙur'ani.
ما زيادة
Mai janaba ba zai ci gaba da karanta alƙur'ani ba, ko mace ko namiji. Amma ita mai haila an ce ta ci gaba da karatun alƙur'ani, saboda za ta yi ɗaukan kwana 2, 3 har ma kwana 10 za ta yi, to ya halatta ta yi karatu. Amma tilawa kamar yadda aka faɗa a baya, ma'ana da kaba da kuma ƙur'ani ba.
Illa al-ayata.
Sai aya ɗaya, shi mai janaba zai iya karanta aya ɗaya, ko da ya ayi wallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman fakatubu. Ka zama ba aya da zuwa Qur'ani irin ta. Zai iya karantawa, ba sai iya summa nazar ba. Ka san summa nazar ma aya ce. Summa nazar aya, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman aya. Sumuni guda, sumuni guda ne. Sumuni guda ne. Sumuni yayi ko? An san sumuni yayi. An san sumuni a rubutun karatun gargajiyar mu. Yawwa. Ne da makamancin aya ɗaya mai janaba zai iya karantawa amma fa a bisa fuskar neman tsari.
ونحوها ala waji ta'awul,
Mutum ya fito da dare zai wankan janaba sai ya faka faka, shi ba tsuntsu ba, shi ba jemage ba, shi ba mage ba, na kya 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 kya, ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai ka ji kun karasa tare, sai ka koma gida. Wai wala kana karatu ka ji kun karasa wani sun zo maka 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 kya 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 kya, kai rasa me kana Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai ka ji yana la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai ka ce ku adda idan ganin mu ba mu da adda idan ganin ku ba, koma baya. To kaji saboda neman tsari.
Warruqa.
Ko kuma tawaila, tawaila sunanta kenan. Yanzu ka zan an maida ta zamani, ana cewa ruqya, wasu ma suna cewa ruqiya. Ai wa ruqiya take ba, ruqya take da larabci. Eh, ba ne ana ruqiya da larabcin ya lalata. Ka san shi malam Bahaushe ba daga nan ba ya samu kalma ko ta turanci ko ta larabci ko ma ta wani yare ne, ya buge mata gaba ya buge mata baya, wani lokaci ya tsakiya ya tsuntsunce wasu abubuwa sai mai da ta Bahaushe ya kalma ya kware da gaske. Ruqi, wai ruqiya yake cewa. Yanzu ka kaman tagiya, ai ba Hausa bace tagiya. Eh, wai yanzu aka ce da mutum ya gaya mana sunan hula da Hausa. Hula, hula, ka san hula fa ba Hausa bace, larabci ne hula kanta. Idan mutum ya sa riga ya sa wando, in ya tafi kansa tsirara sai ya ce lam takmilul hulla, ado bai cika ba. In ya ɗora hula sai ya ce kamilatul hullatu, ado ya cika. Hulla asalin abun hulla ne, asalin da asan hulla. To daga nan ba waje samo hula. To za ka zo aka kitse ba ya ka ce to hulan nan da kake faɗa ba Hausa ba ce, larabci ne. Nemo mana sunan hula da Hausa. Sai ce na ji dattijai suna cewa tagiya. To tagiyan ma ba Hausa ba ce, larabci ne. Attaqiyya take, attaqiyya kaman dara. Sai ce attaqiyya, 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 wato alif da lamun da qa'ul da alif sai ainihin kafin sai ya'un sai ta'un. Attaqiyya. Ba wace ya ga ta'un dai ba shi wala ce kai maganar attaqiyya ba zan iya ba, tagiya. Ko ga tage saboda yayi mu'amala da larabci, ya shigo larabci yana da ta ta ko ai ya kamar at-tahir, wasu sun canza abin tahir kawai. To kaga a cikin at-taqiyya ya ce ni duk wannan kai tagiya gaidun ma mai da kafin din. To saboda haka ka nemo sunan hula.
In kuma baka da ita a Hausa, to kuma na ba ku assignment. Eh, ka nemo sunan hula, ka nemo sunan tagiya, kakkace min taka. To muje mala.
Warruqa.
Da tawaila, wato ruqiya ita ce tawaila. Wani yana fakar fakar fakar, yana wani abu na alaman aljanu, kai masa addu'a da ayoyin Alqur'ani. Eh.
Wal istidlal.
Da kuma kafa hujja, kafa hujja, istidlali, kafa hujja, kafa dalili, kaman ainihin wajen hujjar wato aiki na ibada shine istidlal. Ko kuma mutum Alqur'ani yana karatu ya kakare yayi ya daga, kai kuma hafizi ne sai ka daga shi, ya halatta.
Wa dukhulil masjid.
Haramun ne mai janaba ya shiga masallaci ko ya zauna cikin sa, amma dan wucewa fi sha ba laifi, shari'a ta ce inda dalili.
wal mukti Wal ghusl min al janabati.
Wankan janaba kuwa ya tattaru a bisa farillai, yana da farillai, yana da sunnoni, Yana da mustahabbai.
mushtamil wa sunan, wa fadail. Fa amma fara'id.
Amma farillan wankan janaba da haila da nifasi duka aka haɗe ma'anan.
Fa khamsatu.
Guda biyar ne.
Niyyatu.
Niyya ta ɗauke kari babba a zuciya ke yi.
Wa ta'mimu zahiri bil ma'i.
Da gama Mabayyanin jiki da ruwa. Wal qasadu fi taharatil i'aba iz ta kulli sha'aratin janaba. Ma'anar gama jiki da ruwa shine farilla. Za a zo ɓangaren sunna da musabi, irin farawa ta ko farawa daga ɓangaren dama ko fara yin alwala, da za a zo wasu a musabi, wasu a sunnoni. Amma dai babban abin da ake nufi a wanka gamewa jiki da ruwa gaba ɗaya.
Waddalku.
Da cuccuɗawa.
Wa taqlilu ash-sha'r.
Da takhlilu ko?
Na'am.
Wa takhlilu sha'ri, da tsatsefe gashi.
Wal muwalat.
Da jerantawa da sauri, hanzari kenan.
Wa amma
Amma sunnonin wankan janaba guda huɗu ne.
fa arba'a. Albadu bi ghasl al-yadayn.
Farawa da wanke hannaye guda biyu sunna ce.
Qabla idkhali
Tun gabanin shigar da su cikin ƙwaryar ruwa ko darar ruwa ko bokitin ruwa.
Wa masu simakhil
Da shafar kafafun kunnuwa guda biyu.
Wal madmada.
Kuskuren baki sunna ce. Sai ka ce to in yi alwala ma, ko dai alwala kake son yi? Eh, alwalar ake yi ta wankan janaba. Eh, ai sigar alwala take.
Wal istinshaq.
Shakar ruwa sunna.
Wa amma
Amma mustahaban wankan janaba ko haila ko nifasi guda bakwai.
fa sab'atu. At-tasmiyatu.
Yin bismillah shine basmala.
Wal bad'u
Da farawa da wanko sama mustahabi ne.
Min al
Na wal bada'u bi ghasli ma ala badanihi min al adha ko?
Na'am.
Wato da fara wanke inda najasa ta taba. Mawdi' al adha kenan.
Na'am. Thumma al-wudu.
Sannan yi alwala Cikakkiyar alwala.
kamilan. Marratan.
To ɗai ɗai ɗai, kaga can an ce kuskuren baki shaƙa ruwa, to in yi alwalan ma tun a farko ai ya gama da wannan. Kuma alwala za ta iya yin sallah in dai ba a ɓata ta cikin wankan ba, ba a shafi gaba ba, ba a yin abin da zai ɓata ta ba.
Wa yanwi bihi rafa al-janabati.
Yeniya da wannan alwalar ɗauke janaba ce a waɗannan gabobin, ma'ana ko da nan gaba in ka manta da wannan gabobin sai ka tuna ayatin alwala ka wanke gabar, to ya tsaya a matsayin wankewar alwala tun daga mai alal ya gaya mana.
An tilka al
Daga waɗannan gabobi.
Thumma ifadatu al-ma'i ala ra'si.
Sannan kwaranya ruwa, ifada, kwaranyawa, daga nan faiba take magana, kwaranye kenan shine faiba. In ka ji an ce faiba ta Shehu Ibrahim, ma'ana kwaranyan sanin Allah, kwaranyan ƙaunar manzon Allah, kwaranyan yawan salatin Annabi, kwaranyan yawan samun karatun Qur'ani, kwaranyan takaita nisa, kwaranyan samun arzuka shine faiba, ba fa taɓargara da sunan faira ba. Eh, faira bin Allah, faira samun falalar Allah, ba faila saban Allah ba. Ba mu yarda da wannan ba. An gane? Yawa.
Talatan.
Sau uku ake kwaranya ruwan.
Thumma ifadatu al-ma'i.
Sannan kwaranya ruwa a bisa tsagin jikinsa na dama.
Qabla al-aysari.
Kafin hago, farawa da dama tana ƙayatar da manzon Allah.
Wal badu bil a'ali.
Da farawa daga madaukakin jiki kafin ayyo ƙasa, duk musabi ne.
qabla al
Da mutum zai niyya wankan janaba yana da kududdufi kawai ya faɗa. Yayi linƙaya, yayi linƙaya, shi tun shi ya fito sai ya yi shi na wankan janaba. Tafi abinka. Wankan yayi, sai dai baka biyo abin ta musabanci ba.
Idan mutum ya samu inda zai swimming ko ya halatta. An gane? Yawwa. Sai me?
Wa taqlilul ma'i.
Karanta ruwa tare da kyautata wankan, kada karantawa ya sa ka yi jiƙa-jiƙa.
ma ihkami
Yawa, tare da kyautatawa, ihkam.
Bi kasril hamza.
Yace ka kiyaye fa ihkam idan ba fa ahkami ba, dan in ba wasali zaka ce ahkam, ahkam hukunce hukunce, ihkam kyautatawa.
Ai tiqani.
Ai kyautata wankan. Don na gani lokaci ya cin mana aiko. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mai tambaya zaka iya taba mu akan lambar waya 07036232721. Alhamdulillah.